Mu saka muku wani bidiyo da gwamna Ganduje yake fassara wane ne Kwankwaso, sannan kuma za mu ƙara kawo muku wani bidiyon da shi ma Kwankwason yake fassara mana wane ne Ganduje, inda daga nan mu kuma sai mu ƙara fahimtar su wane ne 'yan siyasa, musamman ma na Najeriya.
Ɗaya kenan zan ga muku ta aika aika. Wannan gadar ta Ƙofar Nasarawa, idan ka hau wannan gada kana tafiya daga kunnenta, idan motar ka ta lalace, wallahi tallahi wata mota ba za ta zo ta shige ba, sai dai motar ka ta yi ribas ta koma ƙasa. Saboda da aka kawo zaɓe na farko, wai gudu na shekara 6 ina kwamishina na works, amma wani jahili ya zo da kwamishina na ina da yake zama wai shi ne masani. Aka zo aka ce wai kuɗin gadon nan ya yi yawa, a rage. Shi kenan sai suka je suka rage faɗinta, suka rage kuɗinta. Ana kawo mana da ya ga kuɗin sun ragu, ce shi kenan ya yi. Yanzu an yi cinikin doki, sai aka kawo maka alfadari, shi kenan zai ka ce ga doki nan. Doki da alfadari. Aika aika ta biyu kenan, har ga muku aika aika ta uku. Idan kun je asibitin Murtala Muhammad, akwai wani ƙaton gini yana nan, an yi shi domin a yi fakin motoci. Aka ce za a yi hanyar ƙasa, hanyar sama, inda daga ƙasa daga sama za ka tafi ƙasa ka shiga ɓangaren kasuwar Rimi. Ana yin wannan abu ya rushe. Shi kansa ginin ya tsage, amma kafin ya tafi sai da ya kwamishin ginin. Ginin ya tsage, muka kirawo society na engineers su je su duba su ba mu shawara. Abinda society of engineers suka ce muna, wannan ginin
akwai haɗari.
Idan aka yi amfani da shi zai rushe da zama. Wannan ba aika aika ba ce?
Aika aika ce.
Yanzu ginin nan dole rushe ya zamu, ba shi da amfani. Idan an shiga, za mu ce za mu yi amfani da shi ko a kasuwa, amma ba shakka mota ba za ta hau ba. Injiniya suka ce to idan kun mai da shi kasuwa, idan da kuma ya rushe mutane suka mutu ba. Sai in kwana yana ba ku labarin aika aika.
First lady, first lady.
Amma saboda babu lokaci.
Akwai first lady gidan
Saboda haka wannan tafiya tamu tafiya ce mai alƙibla, tafiya ce ta aƙida.
Kamar ta da ya tuno ta da
Duk aikin da muke, wallahi tallahi za mu so wanda za su zo nan gaba su fi mu aiki.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da muka yanzu, wanda zai gaje mu, wallahi za mu so ya ninkin ba ninki.
Gaskiya ne.
Sai sa uba in ya ga ɗansa yana tashi ba zai farin ciki ba?
Farin ciki.
Yanzu kai uba shi kenan sai ka ce ɗanka kada yi abin kirki saboda kai kayi abin kirki. Wannan gado ne na alheri? Wallahi mutum nan baya so a ce yau wani ya yi wani abu da za a yaba, sai dai nasu. Saboda haka mu ɗan uwanmu ne, muna tare da ku, mun san juna kamar yadda kuka sani, babu kyama, babu wulaƙanci, ba zare ido, sai dai sakin fuska. To muna tabbatar muku cewa mun karɓe ku da hannu biyu biyu, kamar yadda wani ya faɗa, dawowa gida kuka yi. Za mu wannan tafiya mutunci, za mu wannan tafiya ta aƙida. Kuma na yi farin ciki bayan kotun koli ta tabbatar cewa ni ne gwamnan jihar Kano.
Ban yi girman kai na ce na fi kowa ba, kuma ban ce zan yi gaba da kowa ba. Hatta ma ƙara da aka kai mun ce wannan ma ba laifi aka yi ba, domin tsarin mulki ya ba da dama ai wannan ƙara. Saboda haka muka ce a taho a zo a tafi da baki ne domin a ce da gwamnatin jihar Kano. Wanda suke so su shigo jam'iyyar mu su shigo mu tafi, wanda ba za su shigo jam'iyyar ba su ma su ba da haɗin kai. Idan siyasa ta zo su yi tasa jam'iyyar, mu yi tamu jam'iyyar. Amma idan an kafa gwamnati a zo a yi addu'a a kama domin a samu ci gaba ga baki ɗaya. Siyasa ta zamani haka ake siyasa ta zamani, ba siyasar jami'in jaka ba. Saboda haka ni na ji daɗi da kuka da na yi wannan kira cewa a taho a taho, to ga shi kun taho, ina murna da ku ƙwarai da gaske.
Abin nasu kamar hauka dama ka san mahaukaci yau sai ce ya kaga kamar ya warke kuma sai kaga ya sake ɗaukar wani layi. Shekaran jiya ya faɗi wannan magana, ni ma na ji an ce an faɗa, na gani a cikin wata jarida. Amma kana jin jiya abubuwan da ya faɗa. Jiya da mutane suka je gurinsa, ya ɗauka fa duka wa'annan mutane da suka je wurinsa duka nasa ne. Kwankwasiya ba haka take ba. In dai mutum ba mayaudari ba ne na ƙarshe kamar irinsu, in dai da jinin Kwankwasiya a jikinka, duk inda ka shiga ɗan Kwankwasiya ne. Magana ce kawai ta lokaci. A cikin wanda suka je a yau ɗin nan, jiya ne zuwa yau, wanda suka yi tunanin cewar Kwankwasiyan nan fa tana jininsu, wanda suka tuntuɓe ni ko suka tuntuɓi jagororin namu, Allah kaɗai yawa ya san iyakarsu. Kaga dai dubu ba iska ba. Aisha ko? Ka ganta ba, ka ganta ba jiya gurin? Ai jiya ka ganta ko? To ɗaya bayan ɗaya, in dai mutum ba azzalumi ne irinsu ba, maƙiyan al'umma, in ka je wannan gurin ma ba yadda za ka yi, dole ka fito a cikin ɓacin rai. Saboda haka muna godiya ga Allah. Daga baki ɗaya an yi zaɓen.
Na ki tare.
Tashar Kundin Shahara.
Aure da ni da ke